يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga daɗaɗɗen al'amurra irin wanda kuka samu. Abinda ake nufi da tayyibat, dukiyoyi na halal da kuka samu ta hanyar noma, ta hanyar aiki, ta hanyar kiwo, ta hanyar sana'o'inku na hannu, kuka tara kuka samu kuɗi. Cikin irin waɗannan kuɗin ne za ku ciyar domin ku samu abin da zai zama sanadiyar shiganku aljanna. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, kuma ku ciyar daga abin da muka fitar muku shi daga cikin ƙasa, abin da kuka noma na dangin kayan noma, dangin kayan abinci, shi ma ku ciyar daga cikinsa, wato ku bayar da gwargwadon zakka ta wajibi. Haka kuma ku ƙara da yin sadakoki na nafila wanda za su ƙara ɗaukaka matsayinku a wurin Allah. Shine wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Da wannan ne Imamu Abu Hanifa ya kafa hujja bisa ga cewa dukkan abin da girgije ya shayar, ƙasa ta tsirar, akwai zakka a kansa. Yace dan Allah ya ce anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma, kaga lafazin mimma, wato kaga siga ce cikin sigal umum, ma'ana daga dukkan abin da akhrajna lakum muka fitar muku daga cikin ƙasa, gero ne, shinkafa ce, masara ce, makani ne, mangwaro ne, lemo ne, ayaba ne, abarba ce, gwanda ce, kabewa ce, gurji ne, mimma. Haka ya fahimta, mimma akhrajna lakum, daga duk abin da ƙasa ta fitar sai kai zakka a ciki. Ya ɗauke ta da faɗi ƙwarai da gaske. To kamar yadda shi ya ɗauka da faɗi, haka kuma waɗansu suka tsuke akan waɗansu al'amura guda huɗu, suka ce su kaɗai za a yi zakka. An fahimta ko? To kamar waɗansu kuma suka tsaya tsaka-tsakiya irin su Imamu Malik ibn Anas, wanda Imamu Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wato usul na ahlul Madina cikin abin da yafi zakka, cikin abin da ya shafi zakka, ya ce shine yafi dacewa da sunna. Wato me za a fitarwa, menene ba za a fitar masa ba, ya ce abin da mutanen Madina suka tafi akai yafi dacewa da sunna. Yace domin mutanen Madina kai tsaye sahabbai da suka rayu da Annabi sun fitar zakka kan wani abu, tabi'ai suka gani suka fitar gwargwadon yadda suka ga sahabbai sun yi, tabi'u tabi'i na sai Imam Malik suka samu kuma suka fitar. Don haka lalle ne abin da suka yi ɗin nan an fitar da zakka a kansa lokacin manzon Allah, don lokaci bai yi tsawo ba da za a ce ga wani abin da da an shuka shi a can a wannan lokacin babu. Da haka sai ya zanto ka'idar abin da za a fitar wa zakka daga cikin kayan abinci shine abin da yake muqtat kuma ya zanto muddakar. Kullu muqtatin muddakar. Idan an ce muqtat, dangin kayan abinci, wannan ya nuna banda kayan marmari. Idan aka ce muddakar, abin da za a iya taskance shi a sa a sto, wannan ya nuna duk abin da ko kayan abinci ne idan ba za a sa shi a sto ba, to ba za a fitar masa da zakka ba kenan. Dole sai ya cika siffofi guda biyu. Kaga da gero da dawa da shinkafa da alkama kowanne muqtat ne kuma kowanne muddakar ne. Amma da doya, an gane ko, da dankali, sawa'un dankalin namu na gida ko dankalin turawa, kowanne muqtat ne amma ghairu muddakar, ba za a taskance shi ba. To tunda ko ba za a taskance shi ba, babu zakka a kansa. Doya ko mutum zai noma doya a shekara cikin masallacin nan ba zai fitar da zakka a kanta ba. Haka dankalin turawa ko da zai noma cikin masallacin nan babu zakka a kai. Amma idan ya sayar, ya tara kuɗin da ya sayar, ya ajiye har suka kai shekara, to zai fitar da zakkar kuɗi kenan, amma ba zakkar kayan noma ba. An fahimta ko? Haka rogo, amma idan aka busar da rogo, an gane ko, an busar da shi ba idan aka busar da shi ba ana auna kwano kwano ba, har a nika shi ko a yi dan wake da shi ko a yi wani abu da shi. To wannan rogo irin wanda aka busar, Idan ya kai wusuki 5, shi kuma dole sai an fitar masa da zakka. Kaga da tattasai da tumatiri da albasa, duka waɗannan babu zakka a kansu. Ko da mutum zai cika garin nan gaba ɗaya da tattasai da tumatiri da albasa nashi ne, babu zakka a kai. Amma idan ya sayar kuɗin ya ajiye su kai shekara, to zai fitar masa da zakka. To amma fa idan ya busar da tumatiri, kaga ya tashi daga sunan tumatiri, ko da a Hausa ya zama sunan shi kauɗa, busasshen tumatiri kenan, da busasshen tattasai da busasshen barkono, ba ana auna su ba kwano kwano, ba kuma ana yin buhu buhu da su ba. Idan mutum ya noma tumatiri ya shanya shi, zai sayar da shi a bushe, ma'ana ya shanya shi ya kai yawan da ya kai wusuki 5, shi ma sai ya fitar masa da zakka. Ko tattasai ya kai yawan da ya kai wusuki 5, sai ya fitar masa da zakka. Ina fata an fahimta. Domin da tattasai din da tumatiri din kowanne mukutat ne, dangin abinci ne. Sannan kuma gashi ya zama muddakar a yanzu, in yana ɗanyensa ba muddakar ba ne ba, amma dan ɗanyensa ba za ka ajiye ka je ka ajiye shi a sto ba, amma bayan ka busar da shi ba buhu buhu ake ba, to wannan zaka fitar masa da zakka kenan. To wannan mazhabi na usulul ahlul Madina shine yafi zama wato daidai wato a babin zakka sama da sauran mazhabobi. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, ku ciyar daga dadadan al'amuran da muka baku da kuma abin da muka fitar muku cikin ƙasa, ku ciyar ku fitar da zakkarsu. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, wala tayammamul khabitha, kada ku ce za ku nufaci mummuna daga cikin dangin kayan abinci, ku ce minhu daga gare shi ne tunfiquna za ku ciyar da miskini. Ka je ka samu abin da bai kyau ba cikin tattasai ko cikin tumatiri ka ce da shi za ka yi sadaka, ko ka samu ɓangaren da bai kyau ba a gonarka ta masara ko ta shinkafa ko ta alkama ko ta dawa ko ta gero, wanda bai kyau din baka ce shine zaka ɗauka ka je ka abin nan da shi zaka bai wa talakawa zakka. Ko ka zo lokacin da ka yanka geron naka duk ka hada shi dami dami, to sai ya kasance duk zangarniyar da bata yi ƙwaya sosai ba ka ware ta daban, wanda suka yi ƙwaya ka ware su daban, da kai dami dami sai ya kasance duk damin da yake yana ɗauke da zangarniyar da ba ƙwaya a cikin su zaka bayar da zakka. Wannan bai halatta ba. La tayammamul khabisa minhu, kar ku nemi abin da yake mara kyau ku ce shi za ku ciyar. Lokacin da za ku ciyar sai ku ciyar da abin da yake mai kyau, idan abinci ne, idan menene ko menene, sadaka ta farilla da sadaka ta nafila, duk abu mai kyau zaka ciyar. Walastum bi akhidhihi illa an tughmidu fi, ai ku kanku idan an baku ba za ku karɓa ba sai in kun rinsa idanu, ma'ana sai dai kawai irin alal larurati ɗin nan mutum ya karɓa, in ba haka ba da ba za ku karɓa ba. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah ghaniyun hamid, lalle Allah ta'ala ghaniyun wato mawadaci ne, sannan hamid kuma abin yabo ne subhanahu wa ta'ala. Aka ce wannan aya ta sauka ne daidai lokacin da waɗansu daga cikin sahabbai idan suka je gonarsu ta dabino, inda yayi kyau sai su ware wannan nasu ne, inda bai yi kyau sosai ba sai su ballo dodo guda, su ballo wannan, su ballo wannan, sai su zo su rataye a masallaci. Akwai inda ake ajiye sadaka wanda duk mabukaci idan ya zo ya ɗauka, wanda duk ba mabukaci ba ne idan ya zo ba ruwan shi da ita. Wai hikimar hakan dan domin duk wanda ya baka abu, kai kuma lokacin da zaka karɓa da hannunka da nashi wa yake sama? Shi nashi ne ke sama da yake me da yake bayarwa, kai da kake karɓa hannunka na ƙasa. To akwai jin kaskanci da waɗansu daga cikin sahabbai ba sa yarda da irin wannan kaskancin. Yaya zan yi haka hannuna na ƙasa? An fahimta ko gara je da ko ya ci da ya karɓi wannan. To amma idan aka ajiye inda masu buƙata ne kawai suke so sai je ya ɗauka in ya gaina cikin mabukata, duk wanda baya cikin mabukata kuma ba zai ɗauka ba. Yanzu mu idan aka ajiye zakka a masallatan mu, ya suwa za su fara ɗauka? Masu dukiya ne za su fara ɗauka, saboda mu ba mu da wadatar zuci. Ba duka mu ba ne masu wadatar zuci, sai yan kaɗan daga cikin mu. Mun riga mun saba komai za a yi wa wasu. Yanzu inda za a kawo wani abu adadin masallacin nan a ce kowa ɗauki ɗaiɗai, duk da haka wani yana ganin sai dai yayi wa wasu, saboda mu kalta ɗinmu ne wannan, wani abu ne da kamar mun riga mun gada. Har ma waya waɗansu mata suke wa a rububi an fi samu, wato a yi turmutsutsu haka a yi kokowa. Kaga wannan kuma abu ne na baya cikin ɗabi'a na mutumin da yake akwai karamci ko akwai izzatun nafsi tattare da shi. An gane ko? So ake mutum ya zanto akwai izzatun nafsi tattare da shi. Laraba har ba kansu suke tun lokacin jahiliya cewa wato ni ba na cikin mutanen da idan an kawo abinci zan fara sa hannu, sannan kuma ba na cikin mutumin da ake bari akan akwashi. Wato yana daga cikin karamci sai an riga ka sa hannu dan saboda tawazu'u, kuma za ka riga sauran tashi. Wato duk wannan daga cikin mai ke tawazu'u kenan, ko karamci ko dai ji da izzatun nafs. Amma mu ina sai dai a hankali a hankali. Wa alamu, ku sani anna Allah ghaniyun hamid. Ubangiji ta'ala ghaniyun ne mawadaci, sannan hamidun abin yabo ne. Abin nufi sai ya kasance wancan abu da suke na zabo dabino mara kyau su ajiye, sai Allah ce ku daina. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna, kar ku ce za ku nufaci mara kyau daga ciki za ku ciyar.
Allah ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaytan shine yake tsoratar da ku, yake firgitar da ku dangane da talauci. Yana cewa in kun ciyar da dukiyar ku wajen gina masallaci, wajen tona rijiya inda ake wahalar ruwan sha mutane su sha, wajen gina makarantu na islamiyya, wajen taimaka marasa lafiya da ke asibiti, wai za ku talauci. Shaytan haka yake muku, alƙawalin talauci yake muku. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umartan ku da alfasha. Abinda ake nufi da alfahsha a nan gurin wato ainihin ruwa. An gane ko? Wani daga cikin laraban jahili ke cewa aral mauta ya'tamul kirama wa yastafi aqilata malil fahish al mutashaddidi. Ma'ana al fahish ay al bakhil kenan. Sukan ce al fahsha suna nufin al bukhlu, sukan ce al fahish suna nufin marwaci kenan. Saboda haka shaytan yana muku alkawalin talauci, yana umartan ku bil fahsha da yin ruwa. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Ubangiji ta'ala kuwa yana muku alkawarin gafara ta musamman daga gare shi, sannan kuma wa fadla da kuma falala shine daɗi da ya dada muku akan abin da kuka ciyar. Domin da abin da kuka ciyar na alkhairi Ubangiji zai mai muku gurbin sa. An gane ko? Wa ma anfaqtum min khairin fa huwa min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ubangiji ta'ala idan kun ciyar da abu shikenan sai ya maye muku gurbin sa da wanda yake mai alkhairi, sannan kuma wato ainihin shine fiyayyen masu arzutawa. Kuma a kowace safiya kamar yadda manzo Allah ya bayani, mala'iku guda biyu suke sauka daga sama. Ɗaya daga cikin suna cewa Allahumma a'ti mumfikan khalafa, ya Ubangiji duk mai ciyar da dukiyarsa dan taimakawa addinin Allah, dan taimakawa gajiyayyu da talakawa, mayar masa gurbi abin da ya ciyar din. Ɗaya kuma ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Ubangiji dukkan mutumin da ya matsa bakin aljihu ya zama mai rowa, ya Ubangiji ka gadar masa da hasara a cikin dukiyarsa. Kullum haka mala'iku suke sauka suna faɗa, wannan ya faɗi wancan addu'ar, wannan ya faɗi wancan addu'ar. Da haka sai dan ya ruɗe ku cewa idan kun ciyar da dukiyar ku fi sabilillahi shikenan sai ku zamanto kun talauci. A ku ciyar din, ciyarwar ita ce abin da ke tabbatar da wato kimar ku da darajar ku a wajen Allah subhanahu wataala. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah wasi'un mai yalwa ne, sannan kuma alimun masani ne ga wanda suka cancanci dan ka falalar shi zuwa gare su. Sai Allah.